Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na rana. Kamar yadda za ku ji cewa a yanzu haka wato Jamhuriyar Nijar za ta gina wato babbar wato matatar wato zinare a ƙasar ta Jamhuriyar ta Nijar, wanda za a dinga wato haƙo zinare da kuma wato sarrafa su duk a gida wato na ƙasar ta Jamhuriyar ta Nijar. Wannan babu shakka wannan batu ya ba wasu ƙasashen wato Afirka mamaki akan wannan abu da ƙasar Jamhuriyar Nijar take shirin wato aiwatarwa a ƙasar tata. Wannan babu shakka yanzu haka za mu sama rahoto daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin ka ji abin da muke tafa da shi akan wannan batu na wato gina wato babbar wato matatar wato zinare a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Ga dai labaran, mai sauraro, domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu na wannan lokaci.
Ministan ƙasarmu, waton Colonel Abarshi yake ko? Ya sa hannu bisa kan yarjejeniya da wani kamfanin ƙasashe na waje domin ya kasance an girka matatsa wadda za ta tatso idan aka yi tono zinari nan gaba. Ba za a ƙara ɗaukar zinari ƙazamtatta ba a aika ƙasar waje. A nan ƙasar Nijar za a buga buga buga, a dinga buga waton zinariya a ƙasar mu. Jama'a, mu lura mu gane. Abin alfa'ari ne kun yi tsammani a rayuwarmu mu 'yan Nijar. Wata rana za mu tashi mu ji labarin cewa wai nan gaba zinariyanmu za a buga ta a gida. Kuma ko kun san duk duniya waton jigilar da ake a yau, idan kana da ajiya isassa ta zinariya ka tsira. Shekaru fiye da 60 da abu ake kwasar zinariyar ƙasar mu ana fita da ita, ba mu san ina ake tafiya da ba mu san amfani da ake da ita, sai dai a zuba ma gwamnati dan abin masarufi kaɗan, a rufe idanu, a yi shiru, a ƙyale. Haka arzikin da muka buga gaba a kansa shine uranium wanda ake tonowa arewacin ƙasar Nijar, Arlit. Aka yi shekaru fiye da nawa, fiye da 45 ana tono shi, ana tafiyar da shi, ba mu ci amfaninsa ba. Abu ɗaya ya bar mana a yau, ya bar mana marayu, ya bar mana makafi, guragu, da kuma ƙasa wadda ciyawa ba ta fitowa, da kuma ruwan sha wanda suka lalace, cuta ta shige su. Abin da uranium ya baro mana a Nijar kenan a lokacin da Turawa suke nan. Gwamnatin Abdurrahman Tchiani ya tsaida wannan uranium kin, mun tsaida. Haka zinariya a yau shi kenan mun tsaida. Ku masu tono zinariya, ban ji labari ba, ban san ba ke ban ji ba dai wani abu da zai samun ku, amma wannan zinariyar gaban nan idan an tono ta, akwai kamfanin da watakila za ku kai ku sai dama ya tatse ta, ta zamana a nan ƙasar mu, mu samu ta mu riba, kamfanin ya samu nashi riba, amma zinariyar tana nan. Jama'a, mu lura mu gane abin da ya sa na dawo bisa wannan. Na bibiya kafofin labarai na waje, na yi kallon wata tashar duniya wadda ta huto ta yi dogon waton débat, ta jinjina ma Abdurrahman Tchiani hannu. Ku ji fa, ku ji fa, gwarawa ƙasashen waje suka fito cikin talabijin suna dogon débat irin wanda muke talabijin Télé Sahel, suna cewa su ma Abdurrahman Tchiani yana ba su mamaki, wannan mulkin na sojoji yana ba su mamaki. Nijar kin da ake kira ƙasa matalauciya ta koli, ita ce ta baya a duniya.
Ashe dai ta zama koli bisa kan takarda, amma kuma arzikin da Allah ya bata ita ce ƙasa mai arziki a Afirka. Tabbat. Ba abin mu yi shiru ba ne jama'a, shi ne nake gaya muku kullum idan aka yi abin alheri shiru muke. Na ga abokaina 'yan gwagwarmaya sun huto sun yi magana bisa réseaux sociaux, alhamdulillah, très bien, yayi yayi. Amma bawan Allah wanda ke daji yana can bayan bisashen shi, ya kori bisashen shi zai je ya ba su ruwa. Bawan Allah wanda ke cikin garkarsa yana nan yana bar ruwa. Bawan Allah manomi wanda in damana ta zo zai je ya noma gonarsa. Yana buƙatar ku huto kamar yadda huto ina magana, ku huto ku gaya musu abinda wannan bayan Allah, abinda wannan gwamnatin yake na yana yi. Bawan Allah da ke daji yana bayan bisashen shi da gona da kuma garka, yana so ya ji labarin cewa a yau kwantar da hankalinka, zinariya a Nijar nan za mu tatse ta, a nan za mu yi komi a ƙasar mu. Wannan yana kawo kuzari da kwanciyar hankali da ba 'yan ƙasa kuzari su kawo goyon baya ga gwamnatinsu. Ba shiru ya kamata mu yi ba, a'a. Abin alheri in an yi shi ba a faɗi. Talabijin ma ni talabijin Télé Sahel ma ina kallo wani bi ba na kamar yadda suke hutuwa wani bi su yi magana. In suka fito za su fadda titirkin da journalkin da za a yi, ba a faɗin wani ababe masu alheri. Wannan labari ne cikakke wanda ya kamata a yi magana bisa kansa sosai. Ba magana ba ce wadda za a yi wasa da ita. A maganta duk duniya ta ji. Duk duniya ta ji. Saboda idan ba a faɗi ba, za a ci gaba da zagin wannan bayan Allah masu mulki. Amma kuma makiya duk abin da aka faɗi ba za a iya ciwo kansu ba. Allah ya riga ya juye su, shi kuma kaɗai ya iya daidaita ta, ba mu ba. Wannan shi nake so in faɗi. Matsaida arzikin ƙasarmu, ƙasarmu za ta yi amfani da shi. Kun dai gani, kun dai gani bayan Iranan da muka amshe muka ce mu za mu yanzu gaya zinari kuma an ce mu ne za mu huddo ta, mu a tatse ku tatse daga nan ba ɗaya wadda za ta fita, mu za ma sa ta cikin magaza, akwai inda za mu aje ta. Allah tsare ku, Allah tsare mana wannan gwamnatin namu. Shafi na 4. Ai kun ji a shekaran jiya kwanakin nan an yi wani biki na cikon shekaru 50 wai na ƙungiyar haɗin gwiwar ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS CEDEAO. Idan kuna tune, shugaban ƙasar Ghana mutum ne wanda muka ba daraja ƙwarai da gaske, wanda ya kawo ziyara, ya kawo mana ziyara waton ban girma, kuma ya mana shawara, mu kuma mun gaya masa matsayinmu. Shine da ya koma ya ce to, ya gaya mata kwaransa na IAA na CEDEAO, ya ce to wannan taron da za a yi, ni dai na gayyaci shugabannin ƙasashen nan guda uku na IAS. To ni dai abin da ya sanada wannan shine in jinjina ma Kapitan Ibrahim Traore, General waton Assimi Goïta da kuma mon General Président de la République, chef de l'État du Niger, Abdurrahman Tchiani. In jinjina musu hannu bisa kan ba su ɗauki jirgi suka tafi wurin wannan taron ba. Yau ku kun ga taron, kun ga bikin da aka yi shi. Ina ji shugaban ƙasa ma ɗaya ne yanzu, sauran shugabannin ƙasashe da dama ma ba su she ba. Abin ba kyan gani ko kaɗan, ba kyan gani. Wai har da mai sai da yawo ta yi kaza, sai da biyu ina take. Idan kuka ɗauki hoto na kartikin sai da yawo, kuka fidda ƙasar Nijar, Mali da Burkina, billahi lazi kashi 53 duk ya tahi. Babu. Yau ai mu ne fa. Ɗan adam miliyan kusan 74 ko 72 ne ko nawa ne? Kuma kun ga girman ƙasashen namu, tubarkalla masha Allahu, mun huta. Suka je suka yi zaman taron su, suka cacacane su, aka yi ta jawabai, sai da yawo ECOWAS ta yi kaza, mi ta kulla? Menene ta kulla? ECOWAS ta mutu. Abinda nake so jama'a mu lura mu gane, sai da yawo sai gyaran Allah. Sai gyaran Allah. Saboda a yau tana cikin hanya wadda za ta faɗa rijiya, ba kuma hanyar gyara.
Tunda mu wai hacca suka yi, kun manta da mu ƙasashen nan a Yamai fa aka girko ta a shekara ta 1975. Nan ne fa su Diori Hamani suka sa hannu suka ce suka nan ne aka yi taro. Kuma waɗanda ba Diori Hamani Safurla, su shugabanninmu na sojoji, idan kuna tune, eh, su wane ne? Su Seyni Kountché ne, su Sangoulé Lamizana ne da su Musa Traoré, su ne suka kirkiro ta wannan ƙungiyar a yau. Kuma ƙasashen nan guda uku da suka kirkiro wannan, da suka tuno suka girka wannan ƙungiyar, ba sa nan yau. Ku an ba ku kenan ko? Eh? Wallahi abin ba kyan gani ko kaɗan, ba kyan gani. Allah dai ya tsirar da ita, ya Allah ya tsirar da ita, saboda ƙasashenmu ne, 'yan uwanmu ne ke cikin wannan ƙasashen. Amma kuma muna kira ga 'yan uwanmu da ke cikin wannan ƙasashen su tashi da kwana. Haka za ni kira da 'yan uwana na ƙasar Benin. Abin da ya samu ƙasar Benin a kwanakin nan, mu dai a matsayinmu na musulmi ba ma fatar haka, ba ma son haka, kuma muna aika gaisuwar ta'aziyya ga iyalan sojojin ƙasar Benin waɗanda aka kai hari aka rasa su guda 70. Guda 70. Wannan harin an kai shi a magama ta uku ta ƙasashen nan guda uku, Benin, Nijar da Burkina. 'Yan ta'adda suka kashe kuma suka zo suka kwashi. Kun ga makamman da suka kwasa? Har da jiragen nan maras direba, wato ɗan ƙananan drone kin nan ƙanana amma. Da kuma bindigogi wanda ake aza bisa kan Toyota, kun san su, wanda ake cewa duzu set. Ni na san ko menene duzu set, na san ta. Ba sa da iyaka. Karewa da karo. Da rashin tsoron Allah, da rashin kunya, wai gwamnatin ƙasar Benin fito, ai wannan an yi mana wannan attack ne saboda ƙasashen IAS ba su ɗauki mataki. Wani irin mataki kuke so mu ɗauka? Wai mu ne wai ba ma da sojoji a nan saboda shi. Yanzu mu ne za a zarga fa, mu ne fa za a zarga. Kai ka ji, mu ne za ku zarga, mu da muka sha hankalinku. Shugaban ƙasar mu ya fito ya yi magana, Cani ya fito ya yi magana, ya ce ku yi hankali, ku yi hankali, ku yi hankali da Faransawa. Duk wanda ya karɓi Turawan Faransa ya amince da su a ƙasarsa akan cewa wai sun zo sojoji ne za su kama masa bisa kan tsaron ƙasa, billahi lazi ta'addanci nan zai tashi. Kuma an fara gani a ƙasar Benin. Shekara nawa Faransawa suka yi a Mali da Burkina? Shekara nawa Faransawa suka yi a Niger? Sun kawo ƙarshen ta'addanci? Sun je wajen ku muka ce hannunku mai sanda. Da muka ce hannunku mai sanda, sai muka zan maƙiyanku.
To ma sauraro, nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.